Gata nan gata nan ku. A wani gari mai suna Zango an yi wani sarki mai suna Bado. Wannan sarki mutum ne wanda ba shi da imani ko kaɗan, ga son abin duniya, ba ya tausayin al'ummarsa. Kullum a neman hanyar da zai tsawwala wa al'ummarsa yake, ya sa a ƙara musu kuɗin haraji, ya sa a karɓe musu amfanin gonarsu, sannan ya ƙwace musu matayensu. Al'ummar garin Zango kullum suna cikin damuwa da tsoro don ba su san me sarki zai tada ba gobe. A cikin garin Zango akwai wani almajiri mai suna Ilu. Ilu ya taso maraya, kuma tun yana yaro ya haɗu da wata cuta da ta jawo masa nakasa, duk ya lanƙwashe, shi ya sa yake bara tunda ba shi da mai bashi. Wata rana sai sarki ya sa aka ƙara kuɗin haraji, kuma ya sa aka sa wa duk almajiran garin haraji, ya ce kowa ya zo ya biya a fada a gabansa, ya sa kowa ya yi layi. Ana ta biyan kuɗin, a nan ne Ilu ya zo ya ce a yi masa afuwa, ba shi da abin da zai iya biyan harajin, don abin da yake samu ma baya isarsa. A nan sarki ya sa a zane Ilu, aka kai shi aka kulle shi na kwana guda ba abinci. Mutanen gari suna kallo, amma ba wanda ya isa ya magana domin sarki ba zai ƙyale shi ba. Bayan an fito da shi, jama'a suka taimaka masa har ya farfaɗo. To shi dai Sarki Bado yana da wata ‘yarsa guda ɗaya tilo mai suna Biba. Yana ji da ita kamar ransa. Komai take so haka ake yi. Kullum tana fada tare da shi. Yana buri duk ran da ya mutu a ɗora ta a kujerarsa ta sarauta. Wata rana Biba ta tashi ba lafiya, jikinta duk yana mata ciwo, ga zazzaɓi. Sarki hankalin shi ya tashi, ya sa aka kira masa masu magunguna daban-daban don su zo su ba ta magani ta warke. An yi jiƙe-jiƙe, an yi hayaƙi, an yi wanke-wanke, an ba ta magunguna, amma jikin Biba kullum ƙara hawa yake, sauƙi ya ƙi samuwa. Sarki kullum yana tare da ita, shi yake kulawa da ita, don bai yarda da kowa ba. Jikin Biba yau ne, gobe ne za ta samu sauƙi, amma sauƙi ya ƙi samuwa. Wata rana sai Ilu, almajirin nan, ya ji labarin rashin lafiyar Biba 'yar sarki. Ya je fada don ya gaishe da sarki. Da ya ga jikin Biba sai ya ce wa sarki, ai wannan ciwon na Biba irin ciwonsa ne, irin abin da ya faru da shi kenan yana yaro da ya ja masa wannan nakasar da yake ciki.
A danna mana like sannan ai mana subscribe.
Don haka a yi ƙoƙari a kai Biba birni asibiti domin ta ga likita, a can za a samu magani. Sarki ya kalli Ilu kallon banza, ya sa masa ihu ya ce, ka tashi ka bani wuri, ba na son ganinka a nan, mara amfani. Za ka ce ‘yata ‘yar sarki guda tana da irin ciwonka? Ilu ya fita cikin sanyin jiki ya tafi. Sarki ya ci gaba da kulawa da ‘yarsa Biba da sassaƙen magunguna da itace da sirace ba tare da ya ɗauki shawarar Ilu ba. Bayan wasu kwanaki sai sarki ma ya kwanta rashin lafiya irin na ‘yarsa Biba. Aka yi magani, amma ina, ciwo ya cinye uba da ‘ya. Wata rana sai tashi aka yi, aka ga sarki da Biba sun naɗe sun zama nakasassu. Jama'a suka yi ta mamakin al'amarin sarki da ‘yarsa. Zance ya karaɗe gari, amma sarki ba abin da zai iya yi. An yi magani, an yi magani, ba za su dawo daidai ba. Sarki ya yi nadama, ya yi nadama. A nan ne sarki ya yi tunanin ko zancen Ilu ƙila gaskiya ne da ya gaya musu. Ya yi nadama ƙin ɗaukar shawarar Ilu da ya yi. 'Yan gari kuwa dama sun gaji da mulkin Sarki Bado domin ya takura musu.
Haka suka haɗa sarki da 'yarsa da 'yan komatsansu suka kora su bayan gari, aka ɗora sabon sarki a garin Zango. Jama'ar gari suka samu ingantacciyar rayuwa. Ƙurunƙus kan ɓera. Darasi da yake cikin wannan labari shine ko kai wane ne, duk matsayinka, kar ka raina wanda yake ƙasa da kai.